Kimanin mutum 71 ne 'yan ta'adda suka kashe a yankin Tillaberi a ƙauye mai suna Manda. 'Yan ta'addan dai sun kai hari ne a lokacin da wani malami yake wa'azi cikin jama'a, yana faɗakar da mutane game da mummunar aƙidar da take kawo ta'addanci a musulunci. Zuwa yanzu dai gwamnatin Nijar bata ce komai ba game da wannan harin, ta sanarwa ba game da wannan harin da aka yi a jihar Tillaberi. A baya bayan nan dai 'yan ta'adda sun zafafa kai hare-hare a yankunan Tillaberi a cikin ƙauyuka, musamman ma kai hari ga manoma. Sun kai hari a cikin garin ne suka fita cikin dazuka suke neman manoma wanda suke cikin gonakinsu suna kashewa. Din gani da ido zai sun bayyana cewa mutum 71 ne a yanzu ake da lissafin sun mutu, amma kuma dai har yanzu gwamnatin Nijar a hukumance bata fidda wata sanarwa game da mutanen da suka mutu ba a ƙasar. So ana jiran ga abin da wasu mutanen yankin suke faɗa wa manema labarai a yayin da suka je ɗauko rahoto a yankin.
Cikin bakin ciki ne muka samu labari abin da ya faru Manda. Mutanen gari sun taru cikin wani gida suna sauraren wazi. Wurin wazi nan ne 'yan ta'adda sun zo sun buɗe wuta sun kashe mutane. Bayan wannan kuma akwai wasu mutane da suka iska cikin gona, nan ma sun yi halbe-halbe sun kashe mutane. Labarin da muka ji, mutum 71 ne suka mutu. Mutum 20 da suka ji ciwo sosai.
Kan Tillaberi ba ce ba soja ba su aiki, amma aikin da suke yi kullum baya an kashe mutane ne. Baya an kashe mutane, duk abin da aka yi ƙoƙari ne, amma abin da ya fi kyau a ɗauki matakai kar a kai mutane. Kuma da yanda muke gani bana a jihar Tillaberi babu noma, mutane cikin gonansu aka iske su suna shifka an kashe su. To gobe ko an yi ruwa mutane ba su fita. In kuma mutane ba su yi noma ba su samu abinci, kenan yunwa shi ma ya zo ya za.
Ya kamata a gwamnati in ya san sojawa ba su iya tadir nombrikin bai kai ba, amma mutanen kasa mana izini a ba su bindigogi su da kansu su yi tsaron kansu. Parce que problem cin patrouille ake, in an yi patrouille in an wuce wanda ya yi sojawa magana, in sojawa sun ta yi sai ka ga dan ta'adda sun zo sun kashe mutanen. Wanda ya yi ma dan ta'adda magana, in sojawa sun zo sun sani sai su kama shi. Don yau ya zama musu tashin hankali, ya zama mun tashin hankali.